Ƙananan hukumomi 23 ne na jihar Sokoto suka shiga bikin al'adun na gargajiya da aka gudanar a farfajiyar gidan talabijin na NTA Sokoto. A bikin na kwana 2, an dai baje kolin kayayyaki na gargajiya da suka haɗa da kayan abinci da kaɗe-kaɗe da raye-raye.
A gaskiya na yi matuƙar farin ciki da ganin cewa wannan shine karo na farko muka kafa tarihi a wannan wuri na tabbatar da cewa mun farfaɗo da al'adunmu a wannan jiha.
Gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa, ya ba da tabbacin ba da gudunmawa da ta wajaba ga gidan talabijin na NTA domin gudanar da ayyukansa ga al'ummar jihar Sokoto.
Gwamnatin mu a shirye take 100% mu taimaka ma wannan a ma'aikata ta NTA domin ta samu ci gaba, domin ta bijiro da dukkanin wasu fannoni da za su sa wannan jiha tamu ta ci gaba ta hanyar nishaɗantarwa da kuma kawo tattalin arziki.
Wakilin shugaban taro kuma tsohon gwamnan jihar Sokoto, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, da wakilin mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar da wasu masu ruwa da tsaki sun bayyana jin daɗinsu da gamsuwarsu akan yadda aka shirya wannan biki na baje al'adun gargajiya.
Gaskiya abin farin ciki ne ƙwarai da gaske. Na farko, kowace ƙaramar hukuma ta zo da irin abubuwan da take noma da kuma hikimomi da suke yi.
Abu ɗaya ne ya kamata a ce ana yi, shi ne duk abin da saba ma addinin mu a haita batu ne, amma in ka duba da harkar 'yan tauri da harkar 'yan duk da aka yi, duk shirye-shirye ne na yaƙi.
Gaskiya ina ganin lokaci yayi za a yi ƙoƙari a ga cewa an bunƙasa wannan abun har zuwa ainihin at national level, wato can NTA headquarters su masu kirkiri wani abu makamancin wannan wanda za a gayyato kowa da kowa daga faɗin ƙasar nan su zo su baje al'adunsu na gargajiya da kuma kayayyakin da suke da su na gargajiya.
To, abin da a fata na, a dinga yawaita yi ne akalla ko daga shekara-shekara, yadda mutanen mu za su fahimci abin da al'adun gargajiyar mu da yaran mu waɗanda ka tasowa da jikokin mu waɗanda ka tasowa su san waɗanda al'adun gargajiya.
Ƙananan hukumomin Sabon Birni da Sokoto ta Kudu da Kebbi ne suka lashe manyan kyaututtuka na ɗaya da na biyu da na uku. Kazalika an ba da wasu kyaututtuka na girmamawa ga wasu muhimman mutane da suka haɗa da gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu da tsohon gwamna kuma sanata mai wakiltar Sokoto ta Tsakiya Aliyu Magatakarda Wamakko da mai alfarma Sarkin Musulmi Sultan Muhammad Sa'ad Abubakar. Bashir Ibrahim na Baba, labaran NTA.